Babbar kotun tarayya ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i, kotun jiha kuma ta ƙi amincewa. Rahotanni a wannan rana ta ranar Talata 14 ga watan 4 na shekarar 2026 sun tabbatar da cewar babbar kotun tarayya ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i kan shari'ar da suke gudanarwa tsakaninsa da hukumar nan mai yaƙi da almundahana a Najeriya, wato ICPC. Inda kuma a gefe guda babbar kotun jihar Kaduna ta ayyana ranar 21 ga watan Afrilun shekarar 2026 nan da muke ciki a matsayin ranar da za a koma domin ci gaba da sauraron buƙatar ba da shi beli. Gwari-gwari dai bata amince da ba da belin tsohon gwamnan na jihar Kaduna ba. Da yanzu haka rahotanni suka bayyana cewar tsohon gwamnan zai ci gaba da kasancewa ne a hannun hukumar ta ICPC har zuwa waccan rana ta 21 ga watan Afrilu. Tun da farko dai hukumar ta ICPC ce ta gurfanar da shi a gaban kotu kan zarge-zarge da aka yi masa da suka hada da zargin karkatar da kadarorin gwamnati ba bisa ka'ida ba, da kuma yin amfani da kadarorin al'umma shi ma ba bisa ka'ida ba, da zargin halasta kuɗaɗen haramun da sauran zarge-zarge da dama. Sunana Fad Kabir Mai Tata.